Hajiya, yanzu haka muna kan aikin nemo wanda ya aikata wannan laifin.
Kai, yaya lafiya ne? Ya kike mana surutu a nan wajen?
Yallaɓai.
Me faru?
Yaron da aka kama shi akan yama yarinya ta fyaɗe ne aka ce an sallame shi.
Ke kike bincike ko mu muke yi?
Ba bincike nake yi ba, shi ya amsa laifin nan kuma ya aikata.
Police station ne nan. Yaron da ake magana babu wata hujja a kansa da za mu tabbatar mu hukunta shi, don haka mun sake shi. Kuma mun faɗaɗa bincike, ana nan ana nemo wanda ya yi fyaɗen, za a kashi kuma za a hukunta shi.
Yallaɓai, ai shi ne ya yi.
Shi ne na ce police station ne, ko za ki koya mana aiki? Ke yaro mun sallame shi, kin ji ko? Kuma akwai kotu, akwai wani gurin. Idan duk abin da muka yi kika na ganin baki gamsu ba, akwai wani gurin da za ki iya zuwa. Kuma kin ga in banda ina tausaya miki ma saboda na san halin da yake ciki, Allah da na kulle ki.
Wallahi ko in zago liƙa ki da ƙasa, wallahi in kwarfe ki.
Saboda haka ki tafi ki ba mu waje.
Ba magana ake miki ba. Ki jaye.
Kai, me za ku tsaya kuna ɓata lokaci kuna hayaniya da ita a police station?
Sorry, sir.
Ko haka muke yi a nan?
Sorry, sir.
Ku shiga hankalinku.
Shi bai sani ba ne, ran nan wata da ta ka irin wannan case ɗin sun yi rigima da mijinta, ya girba mata cizo kullan ciki ta yi.
A ba.
Alƙuran da na yi shi jeji a ciki.
Ko ran da yanzu can ɗin nan.
Fatima, Fatima.
Ki haƙuri da Allah, abin ya fi ƙarfi na ne, na yi iya bakin ƙoƙarina, ba zan iya juya.
Kar ka gaya mun komai, ba na son jin komai daga bakinka. Na fuskanci a cikin ƙasar da muke ciki talaka bai da 'yancin kansa. Mai kuɗi shine mutum. Don haka saboda ban da shi ba ni da 'yanci. To ina so ka sani, idan kun fi ƙarfi na a nan duniya, za ku je lahira inda ba ku da alfarma, kuma Allah sai ya saka mu. Wani nake a nan?
Tun bayan tafiyarki, Walida ba ta farka ba, tana wani abu kamar jijjiga. Shine likitoci suka rufe a kanta. Suka ce in fito, tun ɗazu ma suna ciki.
Ba na ganin komai.
Kwantar da hankalinki, ba abin da zai same ta. Ki haƙuri. Likita, yaya jikin nata yake?
Likita, me ya samu Walida? Me ya same ta? Ya jikin nata? Me ya same ta?
Ki haƙuri, Fatima. Allah ya karɓi rayuwar Walida.
Ki yi haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ɗora miki, Fatima. Wata guda ya kamata a ce kin manta. Domin wanda ya mutu baya dawowa.
Halima, ba kukan mutuwar Walida nake ba. Ina kuka ne saboda irin wulaƙanta mata rayuwa da aka yi kafin ta mutu. Kuma da yake duniya ba gaskiya, ana ji ana gani, aka ƙi ƙwatan min 'yanci na.
Tabbas da ciwo, amma ki yi haƙuri. Nan muna tare da ke. Wata mata take ba mu labari wani malamin lafiya akan fyaɗen da Salim ya yi wa ‘yarsa. Amma yana ji yana gani, saboda mahaifin Salim ya fi shi ƙarfi. Hakanan ya haƙura. Wata shari'a sai a lahira.
Na gode da kulawarki. Na gode ƙwarai da gaske. Amma fa ina so ki sani, ba zan taɓa barin jinin 'yata ya tafi a banza. Sai na rama mata.
Ki yi haƙuri, kada ki sa ma kanki damuwa, domin ba za ki iya da Salim ba. Ki yi haƙuri kawai.
Hi guys, ina ga fa yau ba zan je birthday ɗin nan ba wallahi.
Me yasa?
Wallahi sai dai ku je birthday ɗin nan ban samu zuwa ba saboda yarinyar nan ta matsa wallahi. Ta matsa lalle lalle sai mun haɗu da ita yau ɗin nan.
Wace baby?
Yarinyar nan mana da muka haɗu da ita a Instagram. Ba na gaya muku ba? Ita ce ta ce sai mun haɗu da ita.
Yau akwai till down kenan, baba.
Shi ka gane kenan.
Excuse me, darling.
Hello? Ina jinki. Ok, to gani nan zuwa. Gani nan zuwa, gani nan zuwa. Ka san mun yi exchanging number da ita. Ta kasa haƙura har ta kira.
Na ji kana cewa za ka je ka ɗauke ta, ba gidansu za ka je ba ne?
Gidansu kuma? Me zai kai ni gidansu? Guest house kawai zan je in ɗauke ta in kai ta.
Ka dawo ka ba mu labari.
Kai, tashi zan yi wuce.
Fatima, Fatima. Allah ya saka miki, Allah ya bi miki haƙƙinki, addu'a ki ta karɓu.
Wai me ya faru ne?
Ji ne labari wannan yaron Salim an tsinta gawarsa a gonar mahaifinsa, an yanke masa mazaƙutarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye mishi wannan aikin?
Waye sani? Waye sani ma garin yawon iskanci shi ne ya haɗu da 'yan secret society suka gille ta. Ai farin ciki zaki ki hamdala ga Ubangiji. Ki dariya ki murna da Allah. Ai murna nake yi, murna ya kamata ki yi ba tunani ba.
Fatima, sau biyu ina zuwa gida neman ki. Wato abin da ke tafe da ni, na zo in shaida miki irin halin da yaron nan ya samu kanshi a ciki. Amma duk da yake na san by now kin riga kin samu labarin da abin da ya same shi. Ko ba haka ba?
Ina fatan dai lafiya ku.
Ah, lafiya ƙalau sosai ma kuwa. Well, abin da yake tafe da ni yanzu, kake kalle ni da wannan abin da yake na baya. Na zo da magana ne mai mahimmanci. Ina so idan za ki bani dama in zama baban sabuwar Walida. Mama Walida kaɗai ba, har da ƙannanta da za a haifa nan gaba. Hope zan sami permission na hakan daga gurinki. Ba wannan dariyar da kika, it clearly shows cewa kin karɓe ni kenan. To alhamdulillah. That's great.
Akwai